أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. A cikin karatun mu littafin Muwatta ta Imam Malik, za mu tashi babu bai ta'amu bi ta'ami la fadl bainahuma, babun da ke magana kan ne malici yawa to sai malici babu bai ta'am bi ta'ami la fadl bainahuma, babun da ke magana akan wato cinikin abinci da abinci ba fifiko tsakaninsu. قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن سليمان بن يسار للي سليمان بن يسار قال يسي فني ألف حمار سعد بن أبي وقاص، wato abincin jakin Sa'ad bin Abi Waqas ya ƙare. Fa qali gulamihi, sai ce da yaransa, khudh min hindatu ahlika fafta biya sha'iran, karɓa daga alkama iyalinka ka je ka siyo min sha'ir, wala ta'khudh illa mislahu, kuma kada karɓa sai misalin sa. قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن سليمان بن يسار، cewa سليمان بن يسار قال yake cewa faniya alfa himaru Sa'ad bin Abi Waqas, abincin jakin Sa'ad bin Abi Waqas ya ƙare. Kun je title din babin ko? Shine cinikin abinci da abinci ba a so a yi me a yi a sa a yi fifiko tsakaninsu. To abincin jakin Sa'ad bin Abi Waqas ya ƙare. Fa qali gulami, sai ce da yaransa ko bawansa kenan, khudh min hindati alik, ka je ka samu wato alkama iyalinka, kai ka karɓo alkama iyalinka, wato kamar alkama gidana kenan. Fafta biya sha'irin, ka je ka siyo sha'ir da ita, an gane? Wala ta'khuz illa mislahu, amma an ka tashi karɓuwa kada karɓo sai misalin sa. Wato idan ka ba da kwano ɗaya na alkama, a ba kwano ɗaya na sha'ir. Kun ga almuhim abin da wannan hadisi yake nuna mana shine, kun ga abincin jakinsa shine sha'ir, sha'ir yake ci. To kun ga shi ba shi da sha'ir, an gane? Wato shi Sa'ad bin Abi Waqas ba shi da sha'ir, amma yana da me? Yana da wato yana da hinda. Sai ce a bayar da hinda, an gane? Kai kuma karɓo sha'ir. Saboda me? Sha'ir nau'in min al-hinda, sha'ir ita ma nau'i ce na daga alkama, an gane? Da haka shi sai ce a ba da sha'ir, shi kuma ya ba da me wannan kenan. Da haka to idan mutum zai mutunjin sha'ir da alhinda, to nau'i ne da haka kai ya fadil tsakanin su kenan, an gane? To shine muhalli shahid na hadisin. Kun gane abin da hadisi yake nufi? Wa haddathani an Malik an Nafi an Sulaiman bin Yasar, daga Sulaiman dan Yasar, annahu akhbarahu, cewa ba shi labari, anna Abdurrahman bin al-Aswad bin Abd Yaghus faniya alfa babati, cewa Abdurrahman dan Aswad dan Abd Yaghus faniya alfa dabbati, wato abincin dabbarsa ya kare. Shi ma'anan jaki kenan. Galiba idan Laraba suka ce addabba, suna suka ibaratu dabba mutlaqan, to suna nufin me? Jaki. Amma idan doki ya sai alhisan, idan raƙumi ya sai al'ibil, amma in suka ce dabba suka yi shiru, to suna nufin jaki, saboda shine wanda ake yawo da shi a cikin gari. Amma idan za a yi babbar tafiya, sai a hau kan me? Sai a hau kan raƙumi ko a hau kan doki kenan, an gane? Kun ga jaki kamar mashin ne kenan anan, da shi ake tafiya. Amma idan za a yi babbar tafiya sai a hau mota kenan. To shi ma sai a hau doki a can a da kenan. To shi ma abincin dabba sai ya ƙare. Faqali gulami, sai ce da yaronsa, khuz min hindati alik, ka karɓa daga alkamar iyalinka ba'aman abinci, fafta biya sha'irin, ka je ka siyo min sha'ir da shi, wato alkama shi kenan. Wala ta'khuz illa mislahu, kada karɓa sai misali. Wannan wani irin nau'in kasuwanci suka yi? Eh, wani nau'in kasuwanci suka yi? Na'am, na'am, ban ji ba. Na me? Bai'ul muqayyada ko bai'ul muqayyada, bai'ul muqayyada. Ban gishiri na baka man da ku ba sani da turanci kuma ba zan faɗa ba. Wa haddathani an Malik annahu balagha an al-Qasim bin Muhammad an ibn Mu'ayqib ad-Dawsi misl dhalik. Daga wannan shi ma misalin wannan kenan. Qala Malik, Imam Malik ya ce huwa al-amru indana, wannan shi al'amari a wajen mu.
Qala Malik, Imam Malik ya ce al'amru al-mujtama'u alayhi indana, al'amari abin haɗuwa a wajen mu, Allah tuba al-hindatu bil hinda, kada mutum ya sai da alkama da ƴar uwarta alkama, wala tamru bit tamri, ko da biyu dan uwansa da biyu. Qala Malik al'amru al-mujtama'u alayhi indana, al'amari abin haɗuwa a wajen mu, Allah tuba al-hindatu bil hinda, kada mutum ya sai da alkama da ƴar uwarta alkama, wala tamru bit tamr, ko da biyu dan uwansa da biyu, wala tamru biz zabib, wal okay la tuba al hinda bil hinda wala tamru bit tamr wala hindatu bit tamri, ko alkama da dabino, wala tamru biz zabib, ko kuma wato dabino da zabib, busasshen alkama, wal hindatu biz zabib, ko kuma alkama da dan uwansa da zabibi, wala shay'in min at-ta'ami kulluhu illa yadan biyadan, kada ai wannan cinikin sai hannu da hannu. Fa in dakala shay'an min dhalika al-ajal, idan ajali wato aka samu lokaci a cikin wannan, lam yasluh, to wannan cinikin bai inganta ba, kana haraman, kuma ya kasance ciniki ne na haram. Wala shay'an min al-udumi kullu illa yadan biyadan, haka dukkanin mahaɗi na abinci shine al-udum, kamar miya, kamar man kuli, to shi ma baya halatta a cikin sai hannu da hannu. Wato yanzu zaki ba da man kuli a baki manja, to dole ya zamto me yadan biyadan, domin shi ma me attabi attabi tabi, wato mahaɗi na abinci, kamar abinci yake kenan, kamar kayan marmari, shi ma kayan marmari abinci ne, duk baya inganta a cinikin sai me yadan biyadan, an gane, hannu da hannu. Qala Malik, ba wala ba Imam Malik ya ce wala yuba'u shay'un min at-ta'ami wal udum, ba a sai da wani abu na abinci da na mahaɗin miya, idan kana min sinfin wahidin, idan ya kasance sinfi ne guda ɗaya, isnani bi wahidin, a bayar da guda biyu ka ba da guda ɗaya, baya halatta ko shine wala yuba'u shay'un min at-ta'am wal udum, baya halatta a sai da abinci ne ko wani mahaɗar abinci in dai ya kasance sinfi ne guda ɗaya ka ba da guda biyu a baka guda ɗaya, kamar shinkafa 'yar gwamnati da shinkafa 'yar Hausa, baya halatta ka ba da kwano biyu shinkafa 'yar gwamnati a baka kwano ɗaya shinkafa mai 'yar Hausa, kun ga riba kenan. Fala yuba'u muddu hinda bi muddai hinda, baya halatta ka bayar da mudu ɗaya na hinda a baka mudu biyu na hinda, mudu ɗaya na alkama da mudu biyu na alkama, muddun guda ɗaya kenan, muddai akwai tasniya guda biyu kenan. Wala muddu tamrin bi muddai tamrin, sannan baya halatta ka ba da mudu ɗaya na dabino a baka mudu biyu na dabino. Wala muddu zabibin bi muddai zabibin, baya halatta ka ba da mudu ɗaya na zabib a baka mudu biyu na zabib. Wala ma ashba min dalika min al-hubub, da duk abin da ke kamanceceniya da wannan na daga al-hubub shine ƙwaya, wal udum da mahaɗar miya, kulluha baki ɗaya, idza kana min sinfin wahid, in ya kasance sinfi ɗaya ne. Wa in kana yadan biyadan, ko da hannu da hannu ne, inna ma zalika bi manzilatil waraq bil waraq, wannan ko misalin sa misalin azurfa da azurfa ne. Wadhawu bidhab, da zinare dan wasa zinare, la yahillu fi shay'in min zalika al-fajr, dukkan wa'annan baya halatta a sami me wato fifiko a ciki. Wala yahillu illa mislan bi mislan, annan baya halatta face kwatankwaci da kwatankwaci, yadan biyadan ne zamto hannu da hannu. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa idza ikhtalafa ma yukal, idan abin da za a auna ta hanyar kwano aka samu bambanci, aw yuzan, ko kuma abin da ake aunawa ta hanyar nauyi aka samu bambanci, mimma yu'kal aw yushrab, shin abin da ake ci ne ko ake sha, fa bana ikhtilafu, sabanin sa ya bayyana, fala ba su ayyukhadhu minhu isnani bi wahidin, to babu laifi mutum ya ba da biyu a bashi ɗaya. Idan aka samu masara da me da shinkafa, ya halatta ka ba da kwano biyu na masara a ba kwano ɗaya na me na shinkafa, saboda an sami ikhtilaf, fa bana ikhtilafu, sabanin ya bayyana. Amma me yadan biye da ya zamto hannu da hannu, domin akan iya samun juyin juya hali, masara ta fi shinkafa mai tsada, idan ba ya hannu da hannu ba, gobe ko jibi ko gata nake da an ce miki masara ta fi wannan tsada, in aka zo za a biya, sai kuma a biya zama rigima kenan. Yasa dole ya zamto me yadan biye da kenan. Malai ce wala ba sa ayyukhadhu sa'an min tamrin, babu laifi mutum ya karɓi sa'i ɗaya da bino bisa aini min hinda, shi kuma ya ba da sa'i guda biyu na alkama.
Wasa'an min tamrin, babu laifi mutum ya ba sa'i ɗaya na bino. Wa sa'aini min zabibin, shi kuma a bashi sa'i biyu na zabib. Wa sa'an min hinda, ba laifi mutum ya ba sa'i ɗaya na alkama. Bi sa'aini min samanin, a bashi sa'i biyu na cikui. Fa idza kana sinfani min hadha mukhtalifaini, idan wannan sunfin suka samu saɓani, fala ba'sa bisnaini minhu bi wahidin, to babu laifi ka ba da bi a baka guda ɗaya, aw akthara min dhalik, ko sama da haka ma, gedan biyadan, in dai ya kasance hannu da hannu. Fa in dakala fi dhalika al-ajal, idan ku aka samu ajali, aka samu wato lokaci, jinkirin lokaci, fala yahillu, to bai halatta ba kenan. Qala Malik, Imam Malik ya ce, wala tahillu subratul hinda bi subratul hinda, baya halatta a cinikin tsibi na alkama da tsibi na alkama. Ina da sabuwar alkama, ka tsohuwar alkama, tawa tsibi ce, taka tsibi ce, ban san adadin su ba, ban san kwano nawa bace tawa, kai ma baka san kwano nawa bace taka, mi ciniki a bisa ka, baya halatta. Wala ba sa bi subratul hinda bi subratul tamri yadan biyadan, amma babu laifi ka bayar da tsibi na alkama a baka tsibi na dabino, amma ya zanto mai hannu da hannu. Wa zalika annahu la ba'sa an yashtari al-hinda bit-tamri jizaban, maka maraka ne babu laifi mutum ya sai da alhinda alkama da dabino tsibi. An gane ko? Domin me an samu wannan? Wato ina tsibin dabino, kana tsibin alkama, ban san adadin ta ba, kai ma baka san adadin taka ba, ya halatta mai musanya haka. An gane? Saboda me? An samu ikhtilaful asnaf kenan. Qala Malik, Imam Malik ya ce, wa kullu maktalafa min at-ta'ami, dukkan abin da aka samu bambanci na abinci, wal udum, da kuma mahaɗin abinci, fa ba da ikhtilafuhu, sai sabanin kuma ya bayyana, fala ba sa ay yushtari ba'da bi ba'din jidafan, to babu laifi mutum ya sai da tsibi da tsibi yadan biyar idan ya kasance hannu da hannu ne. Fa in dakalahu al-ajal, idan ku aka samu lokaci ya shiga, fala khaira lahu, to babu alkhairi a wannan. Wa inna mashra'u dhalika jidafan, sai dai kadai siyan wannan tsibin kashtira ibada zalika bizabi wal warqi jidafan, kamar siyan zinare ne da azurfa tsibi, shi ma kun ga halatta kenan. Ina da tsibin azurfa, kana tsibin zinare, mai ciniki a bisa ka, ya halatta saboda an sami ikhtilaful ajnas. Amma da a ce zinare ne da tsibin zinare, tsohon zinare da sabon zinare, to shi wannan baya halatta kenan ai tsibi da tsibi kenan, dole sai an auna, an sami mai almuratala, an sami muratala ta yi mai ta samu tamma kenan, ta cika kenan. Qala Malik, Imam Malik ya ce, wa zalika an tashtari al-hindata bil warqi jidafan, annan kamar haka ne mutum zai iya siyan alkama da azurfa jizafan a tsibi. Ina da tsibin alkama, kana tsibin azurfa, mi musanye, babu laifi. Wattamru bizabi, annan ya halatta a cikin dabino da zinare jizafan tsibi, fa hadha halalun la ba'sa bi, wannan dukkanin halal ne, babu laifi a bisa wannan kenan. Qala Malik, qala Malik, Imam Malik ya ce, wa man sabbara subratu ta'amin, wanda ya tsibin wani abinci, wa qad alima kailuha, alhalin ya san adadinsa, summa ba'aha jizafan, sai kuma ya tsare shi a matsayin sa na tsibi, wa katama alal mushtari kailaha, ya ɓoye wa mai siya adadin kwanon abincin, fa inna zalika la yasula, to wannan bai inganta ba. Na zuba tsibin abinci zan tsaye da shi, na san kwano 20 na zuba a nan wajen, sai na ce wa mutum ya zo ya siya, a zuwan baka san kwano nawa ba ne ba, to wannan haramun ne. An gane? Saboda na san kwano 20 ne, kuma kwano 20 na san kuɗinsa, amma kawai kawo min shi aka yi da yawa haka na zuba shi, ban san adadinsa ba, ya halatta ya kintace ya siya haka, ko kai ka kintace ka siya haka. An gane? Amma idan na san adadinsa, to baya halatta ne mai cinikin tsibi tun da na san adadinsa, dole na gaya mai kwano 20 ne ya bani kuɗin kwano 20 kenan. An gane? Fa in ahabba al-mushtari ay yaruddu dhalika at-ta'ami 'ala al-ba'i, idan mai siya ya so ya maida wannan abincin akan wanda ya siyan mai, raddahu, to ya halatta ya mai bima katama kailau, saboda ɓoye mai adadin wannan awansa dai, wa garrau, kuma ya yaudare shi kenan. An gane? Wato idan bayan na je na siya, na ce ka siyan min da wannan kwanan, wannan tsibin abincin, sai ya siyan min. Da ya siyar min, da na je gida ne mai siyan kwano 20, ashe kwano 17 ne. Da na je gida sai na ga ashe kwano 17 ne. Sai na zo na bibiya na tabbatar ashe Ashe shi ya san kwano 20 ne, sai mun da shi a matsayin kwano 17. To ya halatta a je a ɓata cinikin na mai da wannan cinikin kenan. An gane? Eh, shine abin da ake nufi. Fa in ahabba al-mushtari, idan mai siya ya so ay yuradda zalika ta'am, a mai da wannan abincin ayal ba'i ga wanda ya siya, raddahu bima katamahu kailahu wa gharrahu, ya halatta ya mai da shi saboda abin da ya ɓoye mai na yawansa da kuma ya yaudare shi. Wa kadhalika kullu ma alima al-ba'i kailahu, haka dukkan abin da mai siya ya san adadin, ya san awansa, wa adadahu da kuma adadin sa min al daga abinci, wa gairu ko sauransa, summa ba'ahu jizafan, annan sai da shi a matsayin tsimi, walam ya'lam al-mushtari dhalik, mai siya bai san da haka ba, fa innal mushtari, to hakika wanda ya siya, in ahabba ay yuradda dhalika ala al-ba'i, idan ya so a mayan mai, raddahu, to zai mayan mai. Walam yazal ahlul ilmi yanhauna an dhalik, ma abota ilmi ba su gushe ba suna yin hani a bisa wannan. Duk wani abu ba sai abinci ba, ko zinari ko azurfa, in dai ka san adadin sa, ka je ka siyarwa da mutum a zuwan baka san adadin sa ba, daga baya sai gane ashe ka san adadin sa, ya gane ka cuce shi, to ya kama ya halatta ka je ka bata wannan ciniki kenan. An gane? Qala Malik, Imam Malik ya ce wala khaira fil khubsi qursin bi qursaini, babu alkhairi akan cinikin gurasa ko kice biredi, qursun curi curi ɗaya, bi qursai da curi guda biyu, babu alkhairi a cikin wannan. Ina da gurasa curi ɗaya, ki bani curi biyu. Wala azimin bi sagirin, ko kuma ki ba da karama a baki babba, babu alkhairi a wannan. Idan kana ba'du zalika akbar min ba, idan sashin ɗaya ta fi ɗaya sashi. Fa amma idan kana yutaharra, amma idan kirdado ake yi, amma wannan za ta ɗaya da wannan, ay yakuna mislan bi mislan, su zamto misali da misali, fala ba asabi, babu laifi. Wa in lam yuzan, ko da ba auna su ba. Kun ga ba cewa haramun ba ne, babu alkhairi a ciki. Amma ta in zaki ba da biredi, a baki biredi normal biredi, an gane? Ko da wancan wannan ne M Delight ne, ko kuma ɗayan ya ma sunansa, ya ma ɗaya biredin nan mai daɗi, ko ba ƙwace a gidanku? Eh, Alisan ko shine ko an 900 ne ko 800 dike ni ma almajiri ne a gidan, ai nake kawai an siyo sai na ci. An gane? To duk da kun ga wannan da tsada tsada ku da babu alkhairi a wannan ciniki, sai dai ka siya kawai da kuɗi. Amma an kai a irin wannan fa, bala ba su ya ce wala khairi ya ce kai. An gane? Qala Malik, Imam Malik ya ce la yasluhu muddu zubdun wa muddu lubunun bi muddu zubdun. La yaslu muddu zubdun, baya halatta mudu na man shanu, wa muddu labanin, da mudu na nono, bi muddai zubudin, dan a baka mudu guda biyu, bai inganta ba kai. La yaslu, baya halatta muddu zubudin, ka ba da mudu ɗaya na man shanu, wa muddu labanin, ka haɗa shi da mudu ɗaya na nono, bi muddai zabudin, dan a baka mudu biyu na man shanu. Kun gane? Kuma an samu wannan cakuduwar. Kun tuna wata cakuduwa da aka yi wancan baya akan dabinan alhashab da kuma dabinan me, da dabinan kabis, ko mutum ya bayar dan a bashi wani dabino na ajuwa. Kun tuna? Ya halatta? Bai halatta ba. To shi ma ka wannan, ka samu muddu zubudun, mudu na man shanu, ka haɗa shi da mudu labanin dan a baka mudu biyu na man shanu, ba shi halatta, ba shi halatta. Sai ka ba da mudu ɗaya na man shanu a baka mudu ɗaya na man shanu, ko ka ba da mudu ɗaya na nono a baka mudu ɗaya na nono, amma baya halatta ka haɗa wannan da wannan dan a tashi wannan guda ɗaya. Kun gane abin da ke nufi wajen nan? Wa huwa ya ce wa huwa mislu alladhi wasafna min at-tamr alladhi yuba'u sa'ain min kabisin wa sa'an min hashabin. Wannan shine misalin abin da muka siffanta ga dabinan nan da za a siya sa'i biyu na kabis, ka haɗa shi da sa'i ɗaya na hashab, bi salasata asu'in min ajwa, dan a baka sa'i uku na ajuwa. Hina qala li sahibihi, lokacin da wannan dan uwan nasa ya gaya masa, in ba kuma ta ba a karatun mu na baya, ya ce wa inna, ya ce inna sa'aini min kabisin bi salasata asu'in min ajwa la yaslu, ka ba da sa'i guda biyu na kabis a baka sa'i uku na ajuwa, wannan bai inganta ba. Fa fa'ala zalika, sai aikata wancan abin, ya haɗa sa'i biyu na me, na kabis, ya ƙara sa'i ɗaya na shab dan a bashi sa'i uku na me, na ajuwa. An gane? Wa inna ma ja'ala sahibul labanin laban, sai dai kadai shi wannan ya sanya mai nonon nan ya sanya nono ne tare da me, tare da man shanu, liya akuza fadl zubdihi, dan ya karɓi raran man shanunsa, ala zubdi sahibihi, a bisa me, wato man shanun abokinsa, hina adkala ma'ahu laban, dan lokacin da ya shigar da wannan nonon ya karɓa ne dan ya samu wata amfani ko wani da wani, kamar da yadda aka karanta a bayan can. Ai kun tuna ko? Eh, qala Malik, Imam Malik ya ce wad-daqiqu bil hinda, Gari da alkama mislan bi mislin, in ya zamto misali da misali, la ba bi, babu laifi akan haka. Wa zalika, kamar haka ne, li'annahu akhlasa daqiq, domin cewa ya tace garin ne, fa ba awu bil hinda, sai da shi da alkama, mislan bi mislin, kwatankwaci da kwatankwaci. Walau ja'ala nisful muddi, da za a sanya rabin mudu min daqiq na gari, wa nisfu min hinda, da kuma rabi na alkama, fa ba a zalika bi muddin min hinda, a sai da shi da mudu ɗaya na alkama, kana zalika misal ladhi wasafna. Wannan ma misalin abin da muka siffanta ne, baya halatta, domin an yi cakuɗe ne ko an cakuɗa gari da normal alkama, to shi ma bai halatta ba. Li'annahu inna ma arada an ya'khudha fadlu hindatul jayyida, domin cewa shi yana son ya karɓi wato ranar alkama ce mai kyau, hatta ja'ala ma'a daqiq, har ya sanya wannan garin a ciki, fa hadha la yasluh, wannan duk bai inganta ba kenan. An gane inda muka fara kitabun muwadda mun babu sauƙin wannan. Ai ba su wani dan ɗoraya yi karatun baya kawai. An gane? Da ya suma da zai iya barin sa wasu ya kawo ta. Amma za mu haɗu gobe ko? Jami'i bai ba. Eh? A kake tsorata. La tahzan. Inna Allaha ma'ana.